Saurayin bazawara kashi na shida. Ficewa ya barta da zubewa a gurin da ɓartai zaman 'yan bori. Ta ɗora hannunta a ka ta zunduma ihu. Shi dai bai juyo ba, shi ko Baffa sama ya haye ya ƙyale ta a gurin. Dan ya lura haukanta baya sallah idan ta tashi. Ta jima tana kuka kafin ta tashi ta fita da niyyar ta yi tafiyarta. Amma ga mamakin ta sai ta iske shi a tsaye a harabar gidan yana waya. Gabanta ya faɗi ta juya. Ya riƙo ta ya ce, "Zo mu je na kai ki." Mace masa musu ba saboda Allah ya sani tana masifar son aikinta. Ya buɗe mata mota yana murmushi ya sa ta a ciki ya shiga yana dariya, shi kaɗai ya san me ya taka. Ga mamakin ta bai nufi hanyar ofis ɗinsu ba, ta ɗago ta kalle shi. Ya sake yin murmushi ya kawar da kansa ya ci gaba da tuƙinsa. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗora hannunsa kan bakinta. Haka kawai ta gaya mata wani kwarjinin da ba za ta iya masa musu ba. Sun yi tafiya mai tsayi kafin ya nufi wani gida, ya yi hona aka buɗe masa. Ita dai duwa tsorace take da yaron. Fakin ya ce mata, "Za ki iya fitowa ko na ƙarasa aiki na?" Shiru ta kawar da kanta ta ce, "Kaga malam, ka kai ni ofis ko ka mayar da ni gida. Ni fa bana son wani abin da kake min." Buɗe motar ya fita ya zagayo inda take ya buɗe ya ce, "Ni ba wani abu zan miki ba fa. Ki zo ki je ki ga gidanki. Jiya Abba ya bani kiɗin ya ce na kawo ki ki gani. Idan ya miki shikenan, idan bai ba a canza mana wani." Da waɗannan kalaman ya janyo ta ya cafke ta ya ɗaga ta ya nufi ciki da ita. Ita dai zalliya kawai take tana dukan ƙirjinsa amma ko a jikinsa. Gidan flat ne ya madaidaici, kafar sai sa ya daki wata ƙofa ta buɗe suka shiga falon. Bai ba ta damar ƙarewa falon kallo ba ya sake dukan wata ƙofar ta buɗe ya shiga bedroom ɗin ya sauke ta a saman katafaren gadon ya bi ta ya danne yana sauke numfashi. Ya fara yunƙurin kamo bakinta ta tura shi tana huci ta ce, "Ni kam na shiga uku na. Wai kowane irin mutum ne kai?" Sa'a ya samu ya danƙi bakinta tare da janye mayafinta ya ɗora hannunsa a saman bus ɗinta ya matsa da ƙarfi. Da ya wani gunci tare da ture shi amma ina ta kasa saboda nauyin da ya sakar mata. Ya sa ƙarfinsa sosai yana matsa boobs ɗinta. Ta ɗora hannunta akan nasa jikinta na rawa ta ƙwace bakinta tana haki. Ɗagowa ya zuba idanunsa da suka kaɗa suka jazur a kanta. Gaba ɗaya ya fita daga kamanninsa. Ya wani burkice mata. Cikin rawar murya ya ce, "An ce idan mace ta raina namiji to su gwada gwanji a gado. Idan suka raba raini kowa zai san matsayinsa. Mafisa, gara mu daina wasan nan ne da ke. Idan ya so sai ki bambance tsakanina da sauran yaran da kike gani kike gwada matsayina da su. Kada ki manta da alƙawari ɗaya da na yi miki. First day ɗin mu sex uku kacal zan yi miki. Ki fara ƙirga minute, da zarar na ratsa ki na shige ki ba zan ƙara daga minti 30 kuma ba zan rage ba. Ta biyun ma ba zan ƙara daga 1 hour ba, haka ta ukun shi ma ba zan ƙara miki daga abin da na faɗa miki ba." Miƙewa ya a kanta ya fara ƙoƙarin zare mata riga, ta riƙe shi za ta yi magana, ya mata wani birkitaccen kallon da ya sanya ta haɗiye tsiwarta ta ƙanƙame hannunsa tana kuka. Ya sa dukan ƙarfinsa ya ɓalle rigar da ke doguwa ce, ya zame ta ta ƙasa ya haɗa har da underskirt ɗinta. Ya cire mata ta miƙe daga gadon daga ita sai bra da pant ta yayi mo blanket ta rufe ƙirjinta da shi ta saki sabon kuka mai gunci ta ce,
"Don Allah don Annabi ka bari Nasir, ba na so, wallahi ba na so."
Wata uwar tsawa ya taka mata da ta sanya cikinta wani juya ya ce, "Kada ki ƙara haɗa da Allah akan abin da yake halali na. Yau dai ko zai zama na ƙarshe sai mun gurje raini tsakaninmu. Sai na tabbatar miki namiji ba shi kaɗan. Tsakaninmu sai na tabbatar miki namiji ba shi kaɗan. Kuma duk girman mace ba ta taɓa bin ƙarfin namiji. Ki sa ranki yau yaron da kike raina kike ganin bai isa ba, yau shi ne zai kwanta a sama ki. Yau shi ne zai ratsa ki ya miki abin da manyan maza suka kasa yi miki fisa. Yau ke da bakin ki sai kin ce ni ba yaro ba ne." Sake nufar ta yi da ƙarfin gwiwarsa ta zame ta zube a ƙasa jikinta na rawa. Ya durƙushe a gabanta ya fincike blanket ɗin ya jifa da shi ya fara kwance belt ɗin wandonsa yana ƙoƙarin zarewa. Da runtse idon ta hawaye yana kwaranyo mata, jikinta yana rawa. Shi ko ƙirjinta kawai yake kallo yana jin wani shauƙinta na bijiro masa. Da haka ya cire komai na jikinsa ya matsa jikinta. Ya sanya hannunsa da ƙarfi ya ɗago ta ya manna ta da ƙirjinsa. Ya ɓalla bra ɗin ya cafke bobs ɗinta da hannunsa. Ya saki wani nishi ya ƙasa da kansa ya cafke da bakinsa. Ya wani lumshe tare da sunkutar ta ya cilla ta a gadon. Nan fa sabuwar kokawa ta ɓalle tsakaninsu. Da ƙyar ya samu nasarar raba ta da pant ɗinta tana wani kuka mai gunji tana ture shi tana komai. Amma ja irin yaron nan sai da ya amfani da mazantakarsa ya buɗa ta. Ya fara shigar ta tana kuka tana komai. Shi kam Nasir ya wata muguwar gigita saboda yadda yake danna mata chest ɗinsa amma ta ƙi shiga ta daɗin rai. Ba wani abu ya ja hakan ba, Nafisa irin matan da ne masu tighten ɗin bulbo. Ko yanzu namiji ya gama kusanta idan zai koma sai sun ji jiki daga ita har shi, balle kuma Nasir da yake da manyan kaya. Kuka ta ringa yi tana masa magiya saboda a rayuwarta bata taɓa jin wahalar sex ba sai wannan karan. Ji take kamar wannan ne na farko. Don ko na farko bata sha wahala haka ba.
Saboda Muktar ya mata amfani da cream kuma hankali ya shige ta, amma wannan na duka man da yake jin feeling ɗin sabuwar balaga da dukan ƙarfinsa da Ubangiji ya huwace masa na ɗa namiji yake pumping ɗinta. Tana kuka tana girgiza masa kai tana ture shi, amma ina, baya jin komai. Shi da idonsa a buɗe tara kanta yana cije leɓe, yana ƙara danna mata dick ɗinsa, yana nishi tare da wani gurnani, yana ƙara samun hanya har Allah ya bashi sa'ar shigarta da iya inda wata ƙara tare, inda ya kankame ta yana wani irin nishi da gurnani, jikinsa sai wata irin rawa yake yi, yaro ya tadda mafarkinsa. Shigarta yake yana pumping ɗinta da dukkanin ƙarfinsa, yana wani nishi yana matsa boobs ɗinta da gayya da mugunta yake sexing ɗinta sosai take ji a jikinta ko tana kuka tana kankame shi, amma ko a jikinsa. Haka ya ci gaba da gurzarta kamar yadda ya mata alƙawari, bai wuce 30 minutes ba. Ya saki wata uwar ƙara ya matse ta ya fara zubar da fresh milk ɗin tasa. Har yanzu idon ta alamshe yake, hawaye yana bin kwarminsu. Ya kwanta liba jikinta yana sauke ajiyar zuciya yana shafa kanta. Ta haɗa ƙarfinta da ƙyar ta ture shi daga kanta. Jiya ta yi ta ja blanket ɗin ta rufe jikinta tana wani irin kuka mai ban tausayi. A hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Nasir, ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai." Limshe idon sai yana lasar lips ɗinsa. Har yanzu garɗinta yake ji a duk wata kusurwa ta jikinsa. Jiya ya yi janye blanket ɗin da ke jikinta ya haɗa bayanta da gabansa. Ya sanya hannunsa saman shafaffen cikinta yana shafa a hankali ya ce, "Ban taɓa ji ko ganin inda mutum ya yi ban ruwa a gonarsa wani kuma daban zai zo ya ce masa dan me ba. Kafin na mallake ki kin san shekara nawa nai da wannan kayan amara ta, ban taɓa tunanin sauke shi a gurin da yake ba halali na ba." Yana gama faɗin haka ya dire a gadon ya shiga bathroom ɗin ya yi tsarki ya fito, har yanzu abin sa tsaye yake. Ya sake hawa gadon ya shige jikinta, kukanta yana taɓa zuciyarsa. Ranar firin Nasir ya hana Nafisa sakat, duk da kukan da take hakan bai sa ya ɗaga mata ƙafa ba, alƙawarin da ya sai da ya cika shi. Ta gurzu kamar goruba ta yi kukan wahala da azaba. Bajeniya ɗinta wani mugun zafi yake kamar an daddatsa mata da wuƙa. Miƙiya ma Nafisa kasa ta yi saboda wahalar da yaron da ta raina ya bata. Sosai ya gasa mata aya a balbo, da ƙyar ya taimaka mata suka yi wanka, har yanzu kuka take. Suka fito ya taimaka mata ta yi sallah ya lallaɓa ta ta kwanta da ƙyar ko tana kuka. Ficiya ya shiga kicin ya fara haɗa masa abin da za su ci. Yana jin wani mugun farin ciki a ransa. Yau ya cimma burinsa. Ya kwanta da mominsa kwanciya irin ta aure. Ya ji daɗin da bai taɓa jin akwai irinsa a rayuwa ba. Haka ya masa girki ya ɗauka ya fita ya shiga ɗakin ya tare da ita a kwance a saman gadon, har yanzu kuka take. Ajiye kayan abincin ya yi ya haura gadon ya ɗago ta yana share mata hawaye ya ce, "Ya kamata ki haƙura da kukan nan haka ma miliyan. Ni fa mijinki ne, cikin abin da na yi miki meye haramun? Don Allah da zaki rinka kuka haka. Bisa ina tunanin a matsayin da nake da shi a wurinki ko zina ne da ke ban cancanci wannan kukan daga gare ki ba. Bare halal ne da ke sunna na raya." Kukanta ta ƙara ƙarfi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana jan zuciya. Tausayinta ya ji yana ratsa zuciyarsa, yana jin haushin kansa da ya kusance ta ta ƙarfi. Wanda yake ita ma da laifinta ai, tunda bata saita kalamanta ba, duk kalmar da ta zo bakinta furta masa take. Sake matse ta yi a jikinsa ya ce, "Ba laifina ba ne Fisa, sha'awar ki ta daɗe tana cin jikina sama da shekaru tunda na taso na kai minzalin da na fara feeling ɗin mace. Ban taɓa sha'awar wata mace ba bayan ke ɗin. Ki bani dama mai rayuwa da kowa zai sha'awarta, kowa zai ji daɗi, wanda kowa zai ji dama shine a cikinta. Ki zaman ki a gidan nan. Zan fita na je na ɗauko miki kayanki kuma zan san yadda zan yi da su Abba." Wata muguwar harara ta zabga masa, ya yi murmushi ya ce, "Har yanzu ba za ki daina harara ta ba ko?" Miƙewa ya fice, ita ma ta miƙe ta ɗauki rigarta da bra ɗinta ta saka ta fito tana ɗaga ƙafarta da ƙyar. Suka kicibis da shi yana shirin shigowa ɗakin ya kamo ta ya ce, "Mu je na baki abinci ki ji, mu je na baki abinci ki ci, kin ji matata?" Hawaye ta share ta ce, "Ni dai don Allah ka zo ka mayar da ni gida, kaina ciwo yake da jikina Nasir." Don hannunta ya mayar da ita ɗakin, ya zauna da ita ya ɗauko abincin ya fara ɗiba yana kai mata bakinta. Ta kawar da kanta ya riƙo ta a jikinsa ya kwantar da kansa kawai sai ta hawaye ya biyo kwarmin idonsa ya share ya miƙe zai fita ta riƙe shi ta ce, "Ba zan iya ci ba, na ƙoshi." Kallon ta ya tsugunna gaban ta ya ce, "Kin kasa fahimta ta Fisa. Kin kasa yadda da ni, wallahi ina ƙaunar ki. Tausayin ki kaɗai ba zai taɓa bari na na cutar da ke ba mamiliyar. Rayuwata da take abu ɗaya ce, ki bani haɗin kai mai rayuwa cikin farin ciki." Kwantar da kanta ta yi a saman gadon tana shashshekar kuka, ya zuba mata ido bai san da kalmar da zai rarrashe ta ba. Miƙewa ya ce, "Ki yi sallah mu tafi." Ficewa ya ita kuma ta miƙe ta yi azahar. Gashi dai lokacin la'asar ma ya kusa, saboda haka ta yi sallah ta kawai tana sujada ƙarshe. Wanda tana sujada ƙarshe ya shigo ya tsaya ya zuba mata ido. Yanayin da suka kasance ɗazun yana da masa. Yana jin wani daɗi yana shiga jikinsa. Yana murmushi tare da shafa mararsa daidai lokacin da ta miƙe ya ɗago ta jikinsa ya yi kissing nata ya ce, "Lokacin tashin ku a aiki bai ba, zan kai ki gidan Anti Amina. Idan 5 ta yi zan zo na dawo da ke gida." Ita dai bata ce musu komai ba, ya riƙe ta suka fita.
Ya sa ta a mota ya shiga suka tafi. Lokaci zuwa lokaci yana kallon ta yana murmushi. Yadda ta wani kicin kicin da fuska, ita dole fushi take yi da shi. Shi ko kawai dariya yake. Ko kallonsa ba ta yi ba, kawai tunanin matakin da za ta ɗauka a kansa take. Wanda har suka je gidan, ya buɗe mata ƙofar ta fito daidai lokacin da Sani mijin Anta Amina da tsohon mijinta Muktar suka fito. Nasir ya saurin janyo ta jikinsa ya rungume, ya ɗora bakinsa saman kunnenta yana lasa. Ba Muktar da ya ji wani nashi ya cike shi ba, hatta Sani sai da ya ji wani iri a jikinsa. Yana mamakin rashin kunyar Nasir, shi kam kawai jikinsa, ƙara shiga jikinta ma yake, ita kuma tana gocewa. Har Allah ya taimake ta ta ƙwace ta nufa hanyar da sauri ya bi ta ya ce, "Zan riƙe ki an jima kaɗan yarinya." Kallonsa Muktar ya ɗaga masa gira tare da miƙa masa hannu suka musabaha ya gaida Sani. Ya amsa ya ce, "Ango, da Zamina take faɗa ma shi an ɗaura auren ku na Nafisa." Shafa kansa ya ce, "Wallahi ko yanzu ma mun je na kai ta ta ga gidan ne. So shine ta ce na kawo ta nan." Murmushi ya ce, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya taya ka riƙo. Zama aure sai an yi haƙuri, musamman Fisa da take da matsalar waɗannan mutanen." Dariya ya ce, "Kai ya yaya, ai babu wata matsala wallahi, dama can rashin sani ne yasa muka ba da aurenta wa waɗanda ba su san darajarta ba, amma yanzu ai komai ya wuce." Juya ya ga Muktar ya yi masa murmushi ya ce, "Yallaɓai, baka yi min murna ba, ko da yake godiya ya kamata ne maka, domin har da zil ɗin kalmar ka guda ɗaya tak da ta sa ni dagewa har sai da na mallaki Nafisa a matsayin matata. Kai ƙoƙari ƙwarai da ka sakar min kyakkyawar fure na ɗauki abuna. Dama ganganci ne ya sa ka saki mata auren da ba taka ba, Fisa dan ni kaɗai aka halicce ta." Jiya ya shiga falon ya bar Muktar da sakakken baki, amma ba shi da wani abin yi, dole ya shiga motar ya ja da sauri ya fice daga gidan a guje. Da sauri ya fice daga gidan a guje ya bule Sani da ƙura. Murmushi Sani ya juya ya shiga falon daidai lokacin da Nasir yake fitowa yana cewa, "Ki wani abu Anti Amina, ni dai a bani matata kawai a ƙyale bikin kawai. Idan kuma ya zama dole to ya yi shi cikin wannan tsakankanin, gaskiya fa sanyi za a shiga, ko ma na ce an shiga." Bai jira abin da za su ce ba ya fice daga gidan. Nafisa ta ja numfashi suka sauke a lokaci ɗaya da Anti Amina. Shi kam Sani lamarin yaron mamaki yake bashi, idonsa a tsaye na rashin kunya, wai sanyi za a shiga a bashi iyalinsa. Ita dai Nafisa kwanciya ta yi saman kujerar, gaba ɗaya jikinta ciwo yake, ga wani ciwo da kanta da ƙasanta yake, ga yunwa tana ji, amma ta kasa cin abinci. Zama Amina ta kusa da ita ta ce, "Tashi ki ci abinci, kada ki sa damuwar yaron nan a ranki ta dame ki. Wallahi haƙuri shine ya kamace ki, tunda dai an riga da an ɗaura auren ki da shi. Allah irin waɗannan yaran idan baki kwantar da kai ba, wahala za ki sha a banza, domin tashin balagar su kawai ke damun su." Ita dai Nafisa ba baka sai kunne, jin Anta Amina kawai take tana kuka har sai da ta gama sannan ta ce, "Amma anti ke ma kin san su Baffa ba su yi min adalci ba. Su rasa wanda za su aura min sai Nasir. Me yasa suka tauye min haƙƙina? Me yasa suka kasa bari na na kawo mijina da kaina? Ina zan kai Nasir? Wallahi ba zan iya ɗaukar jarabar balagar farkon tafasa ba. Allah ma ya sani ba zan iya ɗaga ido na kalli Nasir a matsayin mijina ba." Murmushi Anta Amina ta ce, "Ke ma yarinya ce Nafisa. To me ya rage? Na tabbata a yau sai da ya kusance ki. Ko yanayin ki ai ya nuna. Hakan yasa ya nuna, balle ma a bayyane yake da angon ki an san kin ji maza. To me ya saura? Me ya rage? Ya san ki ya mace Nafisa. Kuma tun a yau ya hana ki aikin ki, me ya saura? Da ya wuce ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara, ki zauna da shi ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri har ki saba da yanayinsa, tabbas za ki sha fama. Dan daga ganin tsayayya irin ta Nasir za ki gurzu kamar kwakwar kwakumeti. To wai ma ke yanzu a shirmenki kina tunanin Nasir zai sake ki?
To wallahi ki ma cire, babu abin da yake sakaye gare ki a cikin halayen Nasir. Kawai ki haƙuri ki miƙa kai bori ya hau.
Numfashi ta ja ta share hawayen idonta ta miƙe ta ɗauki mayafinta za ta yafa. Anti Amina ta warce shi ta ce, "Ke dama abin da ke haɗa ni da ke kenan. Baki son gaskiya. Kin wani zari mayafi za ki fita. To mijinki ya ce komai dare kada na barki ki fita. Ki jira shi zai zo ya ɗauke ki." Koma ta zauna da bar tana huci, ta haɗe kanta da gwiwa tana sauke ajiyar zuciya. Ta rasa me yasa danginta suka kasa hasko abin da take haskowa. Ta lura da tarin kyamatar da Umma mahaifiyar Nasir take yi wa tarayyarta da ɗanta. Bayan haka ma ita a kankin kanta bata ga dacewar gamayyarta da Nasir ba. Haka Anti Amina ta ringa rarrashinta tana nusa da ita amfani da alfanun aurenta da Nasir. Amma ta kasa hango wajenta kawai take yi. Sai 6:30 ya dawo gidan, ya zo ya ɗauke ta. Daga yanayin yadda ta ga fuskarsa ta san akwai matsala, amma bata ma saurare shi ba bare ta tambaye shi. Haka suka yi ta tafiya yana huce har suka shiga unguwar tasu. Ya yi fakin a wani guri, ya ɗigo ya zuba mata manyan idanunsa da suka kada suka jazur. Yana kallon yanayinta ne yana jin wata ƙaunarta da tausayinta na fuskarsa. Ya ce da ita, "Zan ɓata uban kowa rai akan maganar aurena da ke Nafisa. Wallahi zan yi rashin mutuncin da ba taɓa yi ba a family ɗinmu. Kowane munafiki zai gane kuransa. Babu wanda ya isa ya sa ni ne abin da ban yi niyya ba. Ke da baki a gurin idan kin tanka masa Nafisan ta tanka masa.
Sai ma ci gaba ta da danna wayarta saboda iya waya take da shi, za ta iya zagin sa nan gaba kaɗan. Fuske wayar hannunta ya yi cikin ƙaraji ya ce, "Wannan matsalar fa ba ni kaɗai ta shafa ba, har da ke. Ki bani hankalinki mu nemo mafita kafin abin ya rikice Fisa. Tun jiya Umma take kuka wai an cuce ta an haɗa ni da ke. Ki ji wani shirme irin naku na mata, kamar ita za ta zauna min da ke. To wallahi babu wanda ya isa ya dame ni. Na rantse da Allah yau sai na sauke kowa aljanun kansa. Har ni za wa iskanci? Ita uban waye mata da ba wanda take so ta aura ba sai ni za ta raina min wayo saboda tana min kallon yaro, har wani tana cewa idan na kusance ki bata yafe min ba, to wallahi sai dai ta tsine min. Sex da ki yanzu na fara.
Ya matsayi fuska Nafisa ta ce, "Kai ne ya dama? Ni babu wani abu da ya dame ni, ba abin da ya shafe ni. Ai dama tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan yi wa dukan tsiya. Dama yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce ban san wannan mahaukacin auren, amma kai da su Abu ko na ce ai ga irin ta nan. Dama ba tun yau ba na san cewa mahaifiyarka ba ta ƙaunata Nasir. Kai ne ka sani yau, to bari ka je na faɗa maka, ban ce ina son ɗanta ba. Diga min kai akai a dole, saboda haka babu wanda ya sai iya tara min kara ban karya ba. Kuma da take cewa kada ka kusance ni, ai gata ta mini. Uban me zan yi da kai? Wani daɗi zan je a abin da na wanke shi tun ba jijiya a jikinsa?" Sosai kalamanta suka yi wa kunyarsa lugude, ba wanda ta faɗa akan mahaifiyarsa ne suka bata masa rai ba, a'a, wanda ta ce a kansu ne suka caccaki zuciyarsa. Waɗanda ta yi a kansa na ƙarshen su ne suka caccaki zuciyarsa. Wai me za ta yi da shi? Dukan su tiyari ya danna mata wuta, ya ja da wani gudu ya ƙarasa gaban gidansa Nafisa ya danna hon. Mai gadi ya zo buɗe masa, ya shiga. Yana yin fakin ya zare kiɗin ya cilla mata ya ce, "Na gode Nafisa, na gode, tukuncin ƙaunar da na nuna miki kenan. Abu ɗaya da zan faɗa miki shine iya wuya muna jone, babu abin da zai saki taɓa samun abin da kike so na rabuwa daga gare ni. Dukkan ku zan iya da ku." Banko ƙofar motar ya da ƙarfi, ya juya ya nufi gate ɗin ya fice, ya nufi nasu gidan. Kafa ta buɗe motar ta fito tana jan kafarta da ta yi mata tsami ta nufi cikin gida. Ko da ta shiga gidan tana ganin su Hajiya da Mama a falo, har da Hajiya babba mahaifiyar su Anti Amina a falon, amma babu wanda ya samu arzikin ta yi masa magana. Ta haura saman da sauri ta kulle ƙofar ta ta fada bathroom saboda mugun zafin da take ji, sai da ta ƙara gasa gabanta da ya kumbura sosai saboda gurzar azabar da ta ce har yanzu idan ta tuna wai yau yaron da ta raina wa wayo Nasir shine ya kwanta da ita har yake mata ihu wai daɗi. Kawai sai ta ji wani hawa ya zubo mata na takaici. Fitowa ta yi ta sa kayan baccinta, ta ɗauki magungunan da ta sha, sannan ta kwanta. Ta jima a kwanci kafin ta samu bacci ya zo ya ɗauke ta. A cikin baccin ta ji kamar ana taɓa ta, ta buɗe idonta da sauri, gaban ta ya faɗi, ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Auzu billah." Jikinta yana rawa saboda ganin Anwar yau a sifarsa. Ya tsaya akan ta ya ce, "Ana neman raba ni da ke saboda wannan ɗan tatsitsin yaron haihuwar jiya. Abin da ba su sani ba shine su sun yi sammako ne, ni kuma a tafa na kwana. Kin yi ganganci Nafisa da kika bari kankanin yaro na yi min wasa a gonata. Tabbas kin yi ganganci kuma za ki gane kuranki. Ba zan yi miki komai ba, amma za ki gani sakamakon cin amana da na baki Nafisa, wacce dama na hana ki ina kusantar ki, an hana ni, na haƙura, na sanya miki sha'awar jima'i, na haɗa ki da wanda zai ke rage miki zafi, amma duk da haka sai da kika ha'ince ni, kika bari aka aura miki yaron nan. To da gaskiya har shi za ku gane kunya kuskure." Hannu ya kai zai kamo ta, ta yi saurin janyewa, shi ma ya janye hannunsa, ya saki wata ƙara ya ɓace ɓat. Daidai lokacin da ta saki wata ƙara da ta tashi kowa da ke gidan, suka yi ɗakin ta suna shigowa suka tarar da ita a ƙarƙashin gado, sai rawar jiki take, idanunta sun yi waje, tana ta riƙe wuyanta tana jijjiga kanta.
Baffa ne hau gadon ya riƙo ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Bata iya amsa ba sai kakari da take ta yi tana ƙara riƙe wuyanta tana kukan azaba. Addu'a ya ringa yi mata, yana yi mata karatu a kunnenta, yana hura mata iska har ya samu suka sauka daga kanta. Ta yi atishawa ta ja numfashi, jikinta ya saki, sai bacci ya ɗauke ta. Kwantar da ita Baffa ya yi cike da tausayi a inda ciwon nata yake. Baffa yake kwanciya a wurinta saboda zai iya sake tashi cikin dare. Miƙewa Baffa ya fita, Mama da Hajiyanta ne suka zauna a wurinta kafin suka ji an turo ƙofar an shigo. Ɗagowa suka yi, ga mamakin sosai suka ga Nasir ne. Mama ce ta ce, "Gara da ka zo ai, kwana biyu sun takura yarinyar nan gaskiya." Numfashi ya ja ya haura gadon, ya ɗaga blanket ɗin ya shafa fuskarta tare da sauke numfashi ya ce, "Kowa zai iya gaji. Aure na da ke auren zobe ne mutuka raba." Mikewa Hajiya da Mama suka yi suka fice. Yau dai sun san sai Allah za a kwana amarci. Har ga Allah Hajiya bata so ba saboda ta fahimci Nasir ba kunya ce da shi ba. Suna fita ya mayar da ƙofar ya rufe, ya zara dogon riga jikinsa ya kwanta a kusa da ita. Ya janyo ta jikinsa, ƙirjinsa na gogar nata. Ajiyar zuciya ta yi ta ƙara gyara kwanciyarta a jikinsa, ta rungume shi sosai, shi ma ya rungume ta. Ya musu addu'a, bacci shi ma ya ɗauke shi cike da tunanin abin da yake faruwa.
To anan za mu dakata masu sauraro, kafin mu da mu ɗora muku daga inda muka tsaya muke mai cewa bisalam.